Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, ƴan uwa mu abota wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku fatan alkhairi. Yau ma gashi mun zo muku da wani bidiyo. Yau bidiyon namu zai magana ne akan irin matsalolin da sababbin ma'aurata suke a haifarwa kansu da kansu, a kaga zama tun bai je ko ina ba ana samun matsaloli a da ba a buƙata a same su a wannan lokaci. Ku biyo mu a hankali, za mu yi muku bayani dalla dalla. Barkamu da dawowa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya bisa yadda ake tare da wannan tasha a koda yaushe. Ake liking, ana subscribing, ana kuma sharing. Muna godiya. Allah Ubangiji ya saka alheri. Kamar yadda muka muku bayani tun farkon wannan bidiyo, yau zai yi magana ne akan matsaloli da sababbin ma'aurata suke haifawa kansu. Wato ina nufin irin amare tsakanin ango da amarya, a tun kan zama ya je ko ina. Idan aka fara samun 'yan wasu matsaloli wanda zai kasance wayannan dama sun zama kamar al'ada ce ta ma'aurata, dole ne tsakanin harshe da haƙori ma akan ɗan samu saɓani a koda yaushe. Ba ga su sababbin ma'aurata ba ma, wannan ko ga tsofaffin ma'aurata ne takan faru. Amma abu ɗaya ne, su tsofaffin ma'aurata sun san ya za su yi su magance duk waɗannan matsaloli idan sun ɗan faru. Ɗan abu ƙalilan sai ka ga yana neman haddasa rigima a tsakanin ma'aurata, kuma ya jawo zubewar daraja da mutunci tun kafin auren ya je ko ina tsakanin ma'auratan. Ina magana akan irin masu ƙarancin shekaru na aure, a sababbin aure, saurayi da budurwa. Idan aka yi aure, duk irin soyayyar da ake yi kafin a yi auren nan, za ka ga idan aka yi auren nan, soyayyar nan kuma ta shiga wani sabon salo. Da yadda suke son juna kamar su cinye juna kafin a yi aure, da zarar an ce an shigo ɗakin aure, to wata soyayya ce kuma fa za ta canza. Domin me? Domin duk wannan soyayyar da ake yi a waje, idan an shigo gidan auren za ta ci gaba, amma kuma za ta ɗau wani sabon salo. Domin soyayyar waje daban, soyayya cikin gidan aure daban. Domin wannan gaskiya da gaskiya ce. Kuma a yanzu ne halin kowa zai fito na zahiri tsakanin mijin da matar. To a wannan halin ne ake gane soyayyar a ya take. Kuma a nan ne za a yi kasance idan da kuna waje ba kwa faɗa, ba kwa musayar yawu, yanzu zaman da za a yi na dindindin ne, dole ne a samu wa'annan abubuwa. To abin da sababbin aure ba sa ganewa shine iyalansu daban, su daban a yayin zamantakewa ta aure. Ba kowace matsala ce za ta taso miki ba a matsayinki na amarya, kina tare da mijinki kuna son juna, in ya ɓata miki rai, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, sai ki ɗau waya ko ki tafi da ƙafa da ƙafa ki je gidanku, ki je idan kin je gidanku ki zayyana wa mahaifiyarki ko yayarki ko dai family ɗinku, ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, saboda kina jin haushi a lokacin kun ya faɗa. Kin gaya musu wa'annan abubuwan da bai kamata ma ki gaya musu ba, domin ke kina ganin cewa su ne naki, su ne kaman masoyinki na gaskiya, saboda shi kun yi faɗa da shi. Ke baki sani ba, kin gaya musu, ke a wurinki ya wuce, sun baki kalma, sun baki haƙuri, sun ce ki yi haƙuri, amma ke baki san wannan abin da kika faɗa na aibata shi ko faɗan wani laifinsa ba, su abin yana ransu, musamman mahaifiya. Mahaifiya ko yaya wani abu zai taɓa ɗanta ba za ta ji daɗi ba. Kuma idan kin gaya mata kin ce ya miki kaza, ya miki kaza ɗin nan, abin yana zuciyarta. Yayin da ke kin manta ma an yi abin, ita abin yana zuciyarta, duk ƴan uwanki abin yana zuci, kuma da shi za su dinga kallon sa. A wannan lokacin kin rage mai wata kima a idon su. Idan da suna ganin shi 100% na kirki ne, masoyinsu ne, masoyin ƴarsu ne, wannan magana da kika zo kika faɗa kin ɗan rage masa wata kima a tattare da su. Ke kuma kin koma gida can kun ci gaba da soyayya ku, kun shirya kanku ma, kin manta kin zo kin yi wannan katobarar. To daga sannan kin gina wani turke, ko kun ce kin gina wani foundation wanda zai jawo a dinga ganin sa da wani irin hali. Ma'ana duk sanda za su gan shi, wannan magana da kika gaya musu akan ya miki kaza ɗin nan, da ita za su gani shi, kuma za su mai wani irin kallo ne wanda shine ba a so. Haka kai ma kana matsayin ango ko kuma kana matsayin mai gida, kai namiji ne, ana so ya kasance tunaninka da na matarka ya zama da ɗan bambanci, ya kasance ka fita kaifin tunani, ka fita kaifin basira, ka fita haƙuri da wasu abubuwa. Akwai wasu wato siffofi da ya kamata a ce ka ɗara ta a su, wanda shine zai baka wannan matsayin na mai gida, na jagora. Bai kamata a ce duk wani abu da taimaka ba ka kwashe ka je gida kana faɗa musu. Ka je gidanku ko kuma family ɗinku, ai yarinyar nan kaza kaza, ai yarinyar nan ta mun kaza, ta mun kaza, ka gama faɗan wasu laifuffukanta wanda ƴan uwanka Su ma ba za su ji daɗi ba. Matar yayansu ko matar ɗan uwansu tana mai kaza, tana mai kaza. Musamman in aka ce abin ya haɗa da mata. Wannan maganar ba lalle ne ta tsaya iya nan ba a gida. Duk inda aka je za a yi maganar, ko taro ne ya haɗu, ƙarshen ta ma a cikin ƴan uwanka wasu su kwaɓa mata maganar. Kai kuma ka manta ka zo kai wannan magana, kun zo kuma kun shirya tsakanin kai da ita, abin ya wuce. To kai ma kaga a nan ka kafa wani, ka dasa wani dashe wanda zai sa a fara ganin ta da wani irin hali na daban. Ɗan uwanka su fara jin haushinta cewa daga auren ɗan uwansu ta fara yi masa laifuka, ko ta fara gallaza masa, ko ta fara masa wasu abubuwa da bai kamata ba. Za su dinga ganin ta da wannan abun ya zama ba ta da kima. Don haka ina shawartar ma'aurata sabon aure da ma tsofaffin auren, baki a iya baki. Ba komai ne ya faru tsakaninki da mijinki ba, ko kai tsakaninka da matarka, zaka kwashe ka zo kana gaya wa family ɗinku, iyayenka ko ƴan uwanka. Ke ma ba komai ne zai faru tsakanin ke da shi ba ki kwashe ki zo ki gaya musu. Akwai abin da tsakaninku kaɗai za ku iya shirya kanku. Ɗan abu ne ƙalilan zai haɗa ku, ya faɗa miki ki ji haushi, ki fushi na kwana ɗaya, kwana biyu ya wuce, wani ma na awoyi ne ya wuce. Domin wannan dama wani abu ne wanda ya zama sunna ce ta aure. Duk inda aka ce yau ma'aurata suna nan, kar ka ga ma'aurata suna buga soyayya a gabanka kana ganin kai wa'annan anya suna faɗa. A'a, idan aka koma suka koma wani gefen, in aka hasko ma wani gefen nasu, zaka ga zaka sha mamaki. Ana saɓawa, ana samun saɓani, ana faɗa yadda baka zato. A yi fushi, kin min abu na fushi, kai ma ta ma abu ta yi fushi, duk irin wannan. Amma sai ka ga zuciya ta zo ta huce, an zo an shirya an ɗinke. Ƙarshen ta ma idan ka faɗi wata magana, ko ke kika je gidanku kika faɗi wata magana akan mijinki ya miki kaza, an ji haushinsa, kin dawo gida kun shirya kin manta, ko kuma a gaban ki wani daga cikin ƴan uwanki ya aibata shi ya ce mijinki ma da yayi kaza kaza ɗin nan, sai kin ji haushi. Dan me za a ce mijinki yayi kaza, bayan kuma kin manta ke kika zo kika aibata shi, ma'ana ke kika zo kika faɗi laifinsa akan abin da ya miki. To dan Allah da Annabi ina kira ga ma'aurata sabon aure, ya kamata a dinga haƙuri. Ba komai ne sai abu ya citira, ba komai ne na samun saɓani tsakaninka da matarka ko tsakaninki da mijinki ba za ki kwashe ki zo ki faɗa a gidanku ba. Ba komai ba ne, domin ke kin faɗa sun baki haƙuri, sun rarrashe ki, kin ji daɗi, ke kin tafi kin manta ya wuce, su kuma abin yana nan a ransu, da haka za su dinga kallon sa. Allah Ubangiji ya bar hula da kallabi, ya ƙara haƙuri da albarka aure baki ɗaya. Masu sauraro, nan muka kawo wannan ƙarshen bidiyon nan, muna fata ya ilmantar. A tara a gaba domin samun wani sabon.